Ashe, na gode. Ga ɗaya ƙwallon ƙwal tilo tallin tal, ya cika fallin fal, hasken fitila gashi yayo wallin wal, turmin tsakar gida, mata ku yi kin
Ok, sunana Victoria Goma daga Bandabuye. Na zo empowerment ne wanda shi Honorable Mai Akwala ya shirya. Gaskiya mun gode sosai because ya sa mu za mu zama mutane, ko da aiki ko ba aiki. With the little knowledge da muka samu a nan zai taimake mu domin koya abubuwa da yawa, kamar yin su cake, su sabulu, su curry, su spicy, su yin tulare da su sauransu. Gaskiya da wannan kam za mu samu cin gaba. Addu'a na da kuma fatan alheri shine Allah ya bashi nasara yayin da yake neman zabe na 2023. Insha Allah, Allah zai taimaka, zai samu.
Sunana Nafisa. Ina gode ma Janar Abubakar Mai Akwala da ya bamu wannan abu muna yi. Mun gode mishi sosai da ma da Uncle Suleiman da ya taimaka mana shi ma wannan abu ya zo mana. Na koya su kek da su sabulu da su Hypo. Zan ga zuwa ina ma mama na da yayuna da ƙannena. Haka ma su ƴan uwana duka zan musu. Na gode, mun gode mishi. Allah ya saka mishi da alkhairi.
My name is Rila Musa Isa. Well, muna yin su koyo ne, kamar su an koya mana su abubuwa da yawa da sha. Yanzu muna kan koyi su catering, su cake kenan. Ana koyi su liquid soap, su shampoo da different things. Akwai abubuwa da yawa da sha, su liquid soap, su shampoo, su curry, su duka da su rat poisoning, duka an koya mana. So shi din kam har na je gida zan iya yi. Na farin ciki da shi don ya taimaka mana sosai. Abubuwa da yawa mun koya a nan. Ina farin ciki da Mai Akwala, ya yi mana taimako sosai.
Sunana Aisha Ayuba daga Tudun Wada Anguwan Hausawa. Mun zo dai, da dai muna biyan kuɗi muna koyon aiki. Amma yanzu mun samu free, gaskiya ba ma biyan kuɗi muna yi. Kuma an kama mana dai cikin anguwan nan dai muna yin ɗaya, muna yin su car wash, su spicy, su curry, gaskiya. Ba abin da zamu ce, Allah ya saka da alheri. Shi kuma abin da yake nema. Shi Abubakar Mai Akwala, kujerun da yake nema Allah ya bashi. Mu kuma abin da ya mana da muka koyi abubuwa, gaskiya mun koyi abubuwa da dama. Allah ya saka da alheri. Allah ya taimaka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Allah ya saka wa Mai Akwala da alkhairi, saboda da muna jin shi ana koyar da sana'a, amma ga shi ya kawo mana kuma da silar Suleiman. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya musu albarka. Allah ya sa abin da ya samu a nan a duniya, Allah ya sa ya samu a lahira. Abin da yake nema kuma Allah ya bashi. Allah ya saka masa da alkhairi. Da muna ji ana koyarwa sai an bada kuɗi ya kai 30,000 ko 40,000, gashi yanzu ya zo mana cikin gidanmu ma kyauta ake koya mana. Fata daidai da Mai Akwala, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma abin da yake nema duniya da lahira Allah ya biya masa. Allah ya cika masa kudurinsa.
Sunana Halima Abdullahi, ni 'yar Tudun Wadan nan ne. Na zo koyon wannan sana'a ne wanda Honorable Abubakar Mai Akwala ya shirya mana. Muna masa godiya sosai saboda shi wannan abu da zuwa za mu yi mu koye shi da kuɗi ne mai yawa. Amma ga shi Allah ya sa ya kawo mana shi kyauta ba tare da sisinmu ba. Kuma abun mafi burgewa da ƙayatarwa shine shi wannan bawan Allah dai ba yi da wani political seat a wannan anguwa tamu ta Tudun Wada. Amma saboda kishin da yake akan al'umman Tudun Wada, ga shi ya kawo mana wannan program kyauta muna koyo. Allah dai ya saka mishi da alkhairi. Abin da yake nema Allah ya tabbatar mishi da alkhairinsa, Allah ya bashi. Mun gode.
Allah ya albarkaci rayuwar shi.
Yeah, good day, everyone. My name is Mrs. Blossom N. Kenneth Olokwe. Yeah, I reside here in Tudun Wada, around Tudun Wada Park. I am here attending the training for empowerment organized and sponsored by Honorable Mai Akwala. I am one of the participants, and truly he's doing a good job because I am a Christian and yet I am favored. I'm among those that are learning skills for life. I've learned so many things. Right now, I was in the class before I came out to say my word of appreciation. Honestly, I've learned so many things that will keep me, I think, for life. I've learned how to make body spray, shampoos, shampoo. I've learned how to make spices, soap, liquid soap, cake, to mention but a few. But there are so many of them. Honestly, I am impressed, and I pray that whatever he's asking for, for the Lord God to give him. In Jesus' name, amen.
My name is Grace Ojile. I based in Tudun Wada. This is a great opportunity that Mai Akwala has given to us to learn a lot of things. It's like spicy, baking of cake, and also room freshener, air freshener, and all those stuffs. It's actually an opportunity that a lot of people are opportuned to like have it, because it's an opportunity that a lot of people want to do, but they don't have money to go learn it elsewhere. But since we are opportune to learn it freely, we are also grateful to him, and we pray that God will also bless him and replenish his pocket. And we pray that whatever he's doing, God will also bless him and put him through. Thank you.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Fatima Muhammad Salisu. Gaskiya mun ji daɗin wannan abu da Malam Mai Akwala ya kawo mana shi, musamman mu 'yan mata hakan nan. Ba komai ba ne ya kamata mu dinga tambayan iyayenmu. Kaga idan muka dogara da wannan sana'a, dole idan muna yi muna samun kuɗi, dole ba komai ba ne za mu dinga tambayan iyayenmu. Dole da sana'an da muke yi, dole da shi za mu dinga yin wasu 'yan ƙananun abubuwa dai kamar haka. Gaskiya mun gode wa Malam Mai Akwala da ya kawo mana abu, tare da Uncle Suleiman shi ma da ya ɗan taimaka abin ya shigo cikin anguwanmu. Gaskiya mun gode, Allah ya saka wa Malam Mai Akwala da alkhairi. Gaskiya na daman ni ɓangaren catering na zaɓa. Na koyi cake, daman catering na zaɓa, amma kuma gaskiya an taimaka min na yi abubuwa da yawa. Na koyi cake, na koyi car wash, na koyi yadda ake yin madara, na koyi yadda ake yin maganin ɓera dai da sauransu. Allah ya saka wa Malam Mai Akwala da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Rabi'atu Yusuf, Tudun Wada, Anguwan Hausawa. Mun gode Allah da Allah ya sa Abubakar Garba Mai Akwala ya kawo mana wannan abin sana'a cikin anguwanmu da taimakon Suleiman. Shi ya yi sanadin aka kawo mana wannan abin cikin anguwa. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma mun koyi abubuwa da yawa. An koya mana sabulu, an koya mana Bournvita, an koya mana cake. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ban taɓa koyan wannan abun ba sai Allah ya kawo sanadi muka koya. Kuma insha Allah za mu samu sana'a, abin da za mu dogara da kanmu. Shi kuma wannan bawan Allah, Allah ya saka mishi da alkhairi, abin da yake nema Allah ya bashi. Duk abin da yake nema Allah ya tabbatar mishi da alkhairi akai, Allah ya kauda idon makiya. Kuma muna tare da shi insha Allah. Muna taya shi da addu'a, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya taimaka ma marayu. Dan akwai iyayen da yaran da iyayensu suka rasu, to iyayensu sun zo sun koyi wannan sana'a, kuma insha Allah za su riƙe yaransu da shi. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Sunana Plangnan Eunice John. I am here for this program that Mai Akwala really organized for people that we should come and learn. I have never experienced such thing, but this is my first time. So not only me, mun yawan da mun zo muna koyawa, and it's really a privilege because At times, you have to pay money like 50,000, more than 50,000 to learn, but he gave us the privilege. It's really something. Some people have never had such privilege, but for this, we thank him and we appreciate and we pray that God, the good Lord, will bless him and provide more for him. Thank you.
Ni mai suna Janet Choji, na zo daga Bandakwe. Muna gode ma Mai Akwala Foundation. Ba mu taɓa mun koyi wannan abun ba. Da kyautan kuɗin da za a ba mu da wannan abun da ya koya mana, gaskiya za mu samu kuɗi da taimako da kyau ma kanmu. Mun gode mishi sosai.
Me da me kika koya?
Na koya yin liquid soap, na koya yin perf, na koya shi yau ana koya mana cake da room freshener da shampoo da conditioner.
To, me za ki ce wa shi Honorable Kabiru
Gaskiya, Honorable Akwala, mun gode maka. Muna godiya sosai. Ka ba mu abun hannu wanda ba sai mun je mun roka ba. Ka ba mu abin da za mu ci abinci da shi. Mun gode.
Thank you.
Assalamu alaikum. Sunana Fatima Ɗahiru. Shekara na 13. Ina godiya da Honorable Abubakar Mai Akwala. Mun gode da wannan abu da ya kawo mana cikin anguwa. Mun koyi su maganin ɓera, su omo, su sabulu da su cake. Mun gode, mun gode da Uncle Suleiman shi ma da ya taimaka mana. Allah ya
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Fatima Abubakar Musa daga Tudun Wada. To, muna godiya sosai. Mun gode ma Abubakar Mai Akwala da ya kawo mana wasu abubuwa na ci gaba. Mun koyi kamar man shafawa, shampoo, mun koyi cake, mun koyi turare, mun koyi sabulu. So gaskiya abun ya mana daɗi sosai, kamar kuma wanda ya jagoranci abun nan, da muna jin labari ne a wasu anguwanni. To sai muka samu kuma Suleiman ya taimaka mu ma ya kawo mana Tudun Wada, muna godiya, mun samu ci gaba sosai, Allah ya saka. Kamar cake ɗin nan gaskiya na riƙe shi sosai saboda na fahimci abun da kyau, kuma gaskiya zan iya riƙe shi a matsayin sana'a saboda na jima dama ina sha'awan irin sana'a.
To sannan wani kira kike ga shi Honorable Abubakar Kabiru Mai Akwala?
Eh to, kiran da nake yi gaskiya ya ci gaba da taimakawa kamar yadda yake yi ɗin nan. Allah ya saka mai da alkhairi, muna godiya don ya tashe mu daga bacci ne.
Assalamu alaikum. Sunana Karima Sani Ezekiel. So ba abin da zan ce sai dai in ce mun gode da wannan training ɗin nan, skill acquisition da Abubakar Mai Akwala ya kawo mana cikin unguwarmu. Wanda da inda za mu je kamar mu ko 'ya'yanmu za su je koya, wanda sai mun biya sama da 20,000, 10,000. So Allah sai ya yi taimako da jagoran Malam Suleiman, kuma da taimakon Ubangiji da taimakon Abubakar Mai Akwala, gashi suka kawo mana cikin anguwa. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode, kuma Allah ya daɗa ɗaukaka, Allah ya ƙara mai ɗaukaka, Allah ya sa ya fi haka. Don a abubuwan da aka koyar, an koyar da mu yin cake, inda za mu yi cake, inda za mu yi spices, inda za mu yi curry, inda za mu yi spray na turare, inda za mu yi shampoo da su sauransu. So ni a nawa gani cewa duk wayannan abubuwan da muka koya, in muka riƙe shi, za mu iya mu riƙe kanmu da shi, wanda har zai zamanto mu riƙe shi ya zamanto mana mu yi sana'a. So ba abin da za mu ce.
Iye, ashe, na gode. Ga ɗaya ƙwallin ƙwal, tilo tallin tal, ya cika fallin fal. Hasken fitila gashi ya yi tilo tallin tal, ya cika fallin fal. Hasken fitila.